Dukkan wanda ya bada sadakarsa wannan wuri, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka sa da amal jannat. Allah ka sanya rufe asiri cikin lamarinmu. Allah ka yi mana buɗi na alheri. Allah muna roƙonka wannan bawan Allah masu gidan nan da na rasu, Allah ka ji kansu, waɗanda ya kuma Allah shi ƙara ma rayuwar mu albarka. Sai mu cika jan Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. الحمد لله.
Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. A jama'a 'yan uwa musulmi, muna matuƙar farin ciki da isowar ku wannan gida namu mai matuƙar tarihi a rayuwarmu, a rayuwar kuma Rawaya. Ina masu girma irin rashin Rawaya da iyan Rawaya da 'yan majalisunsu da sauran limamai namu da suka halarci wannan wuri, da ɗalibai da iyayensu, mutanen gari da mutanen gehen gari, muna maku ainihin maraba da zuwanku, kuma muna fata Allah shi maishe ku lafiya. To da yake dai ni mai wa'azi ne a masallacin Juma'a, dole sai na ɗan ce wani abu. Ba maraba ɗaya zan ce ba, ai mun haƙuri don Allah, a bani ko ɗan minti 2. Wa'azin da na minti 2, minti 2, minti 2. Don Allah ba damuwa. A kiran da zan yi shine a wajen ɗalibai. Dangane da wannan abu da ya tara mu a nan shine Alƙur'ani mai girma. Na farko ina fata Allah ya maɗaukakin sarki ya ba mu ilimin nafi'u, kuma Allah shi ba mu ilimin taqwa. Don shine muhimmi ga ainihin ilimi. Duk wanda yake da ilimi baya da wannan ilmoma guda biyu, to gaskiya akwai matsala a cikin iliminsa, domin baya yin magana irin ta malamai, sannan kuma baya yin aiki irin na malamai. In yi magana sai ma jahilai ma sai sun ce wannan magana kamar jahili. In yi aiki sai an ce ji abin da wane yi, sai ka ce jahili. Saboda haka 'yan uwa musulmi, waɗannan ilmoma guda biyu sannan ku sani ba su cikin kowane littafi, yana suna cikin tarbiyya ce irin wadda za ku iya yi ku ɗalibai da kuma ainihin malamai. Shine sai ka yi biyayya sannan Allah zai baka wannan ainihin ilimi guda biyu. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jauri, Jauri, bari in ɗan laƙe wanga abin, Jauri, bari in ɗan laƙe ƙasa, ƙasa, ƙasa zan sa shi. A'a, in an ka sa shi ƙasa.
To muna godiya sosai, ba maraba da baki ɗaya ba sai da ya taɓa wani abu cikin nasiha, saboda ba dare ba rana, malam mun san a koda yaushe mai wa'azi ne. Allah ya ƙara buɗi da kuma hazaƙa.
Yusuf Rawaya shine wanda ya fara jagorantar makarantar, kuma shine limami na farko masallacin Juma'a da ke garin Rawaya. Liman Yusufu ya jagoranci makarantar yana da ɗalibai 17, maza da mata, da ke cikin garin Rawaya da wasu garuruwa. Liman da ke zuwa neman ilimi ga Liman Yusufu ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin ɗalibai sun samu ilimi mai inganci. Ya kwashe shekaru 55 yana jagorantar makarantar. Daga cikin waɗanda sun ka karatu a hannun Liman Yusuf, Malam Abdul Jamal Yusuf, Malam Ahmad Rawaya, Malam Ibrahim Namra Rawaya, Malam Sidi Agarma da sauran ɗalibai. Liman Abdul Jamal ya jagoranci makarantar. Liman Jamalu ya jagoranci makarantar bayan rasuwar Liman Yusuf na tsawon shekara 11. Yana da ɗalibai 27, maza da mata, da suke neman ilimi a makarantar. Ya ba da gudunmuwa sosai na ganin an haɓaka sha'anin ilimi. Haka kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka samu ilimin wajen Liman Abdul Jamalu sun haɗa da Malam Abdulrahman Rawaya, Malam Bawa Ɗan Asubaya, Alhaji Umaru Abarma, Malam Yawo ‘Yan Daba, kaɗan daga cikin waɗanda suka samu ilimi ga Liman Abdul Jamalu. Liman Ahmad Rawaya ya jagoranci makarantar bayan rasuwar Liman Abdul Jamalu na tsawon shekaru 20.
Yana da ɗalibai 35 maza da mata na cikin garin Rawaya da wajen garin. Shi ma ya himma, ya mai da himma wajen ganin ɗalibai sun samu ilimi mai inganci. Kaɗan daga cikin waɗanda suka yi karatu sun haɗa da Malam Bello Ibrahim Rawaya Ganin, Malam Halilu ‘Yan Daba, Malam Ahmad Ibrahim Limamin Lagos, Malam da Liman Lawali ‘Yan Dolan Ƙaura. Na'ibi Abdulrahman shi ma ya jagoranci makarantar bayan Allah ya nashi iko da Liman Ahmad, inda ya kwashe shekaru 19 shi ma yana gudanar da ɗan gudunmawa sosai akan sha'anin koyo da koyarwa a makarantar. Yana da ɗalibai 50. Yana da ɗalibai 55 daga cikin garin Rawaya da wajen garin. Cikin waɗanda suka yi karatu a makarantar, Liman Isa ‘Yan Kaba, Alhaji Ibrahim Magaji Rawaya, Alhaji Hamisu Yaro, Malam Murtala Kanwa, Alhaji Sanusi Bawa Rawaya, Alhaji Umaru Magaji Rawaya, Malama Hassatu Ahmad Rawaya. Liman Lawali ya karɓi jagorancin wannan makaranta bayan na'ibi Malam Abdulrahman ya karɓi kiran Allah, inda ya kwashe shekaru 25 yana jagorantar makarantar da ɗalibai 60 maza da mata na garin Rawaya da wajen garin. Shi ma Liman Lawali ya taka rawa sosai akan sha'anin ilimi a cikin al'umma. Na'ibi Malam Yusuf Abdulrahman ya karɓi jagorancin makarantar, ya bi sawun sauran magabata da suka jagoranci makarantar shekaru bisa shekaru, inda shi ma ya duba ya bi sauran shekaru na shekara ta 2011, wato shekara 4, shekara 14, ya jagoranci ɗalibai 175 a makarantar, ya kuma sadaukar da rayuwar shi wajen samar da ilimi ga al'umma, wanda yanzu makarantar tana da azuzuwa karatu biyu, kuma tana da buƙatar a ƙara mata makarantar ɗakuna karatu ko da guda biyu ne. Wannan tarihi ba zai kammala ba sai mun yi godiya ga masarautar Rawaya ƙarƙashin jagorancin mai girma uban ƙasar Rawaya Rashi Alhaji Muhammadu Kabiru na biyu, bisa ga gudunmuwar da ƙwarin gwiwar da yake ba wannan makaranta. Daga ƙarshe muna godiya ga mahalarta wannan walima. Allah ya maida na kusa da na nesa gida lafiya. Mun gode, mun gode. Akwai sauran bayani.
To muna godiya sosai. Takaitaccen tarihin wannan makaranta kenan, maza da mata. Da ƙarshe wannan makaranta tana godiya sosai bisa ga gudunmuwar da al'umma suke bata ba dare ba rana, da wajen garin Rawaya da kuma sauran sassa daban-daban. Haka zalika wannan makaranta tana godiya ga irin ci gaban da take samu da kuma ƙwarin gwiwar ga mai girma uban ƙasar Rawaya, Rashin Rawaya, Alhaji Muhammad Kabiru Abubakar. Allah ya ja zamani kuma ya ƙara kwanuka, ya kawo lafiya kuma ya taimake mu. Da ƙarshe ana ta wannan makaranta na godiya ƙwarai da gaske ga mahalarta walima na gida da waje. Allah mai da kowa gidansa lafiya. To gudunmuwar da aka samu a wannan walima kenan.
To barka da fama Haji Kabiru. Allah ya sanya wa karatun albarka. At-takbir! Tun ɗazu na ji an shiru kamar ana wani mitin. At-takbir! At-takbir! Akramaka Allah, bismillah.
من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط
المستقيم.
الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
مما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku albarka a cikin abin da kuka karanta.
Amin.
Allah kuma ya ba ku ikon yin muraja'a yadda ya kamata. Sannan kuma a ƙara ƙoƙari wurin tsayawa a ga an yi muraja'a. Wannan shi ita ce gaba ta farko na wannan karatu, ba shi kenan an gama karatu ba. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da kuma yadda shi ya kawo mu a wannan gari mai albarka, a kuma daidai wannan makaranta mai albarka, don wagga hidima mai albarka ta littafin Allah mai albarka. Muna roƙon Allah shi sa mana albarka. A gaskiya yadda na ji bayanin makarantar nan shekara 101, sai na ga cewa lalle ya kamata mu ƙara addu'a ga malaman da suka jagorancin Wannan makaranta tun daga wancan lokaci ya zuwa yanzu aikin alheri ake ta yi, ba a bari ya kace ba. To babban kiran da naka so in yi ga 'yan uwana ɗalibai, idan Allah ya baka Alƙur'ani ya baka komi, babu wani abin da ya rage maka. Alƙur'ani shine gagara badau. Alƙur'ani shine wanda yake ya gagari sauran littafai, ya kuma gagari sauran al'ummomi. Mun gani Allah maɗaukakin sarki lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, Larabawa lokacin suna bugun gaban masana balaga ne, su ne suka ƙware wurin fasaha da sauran abin da ya shahi lugar Larabci. Allah ya saukar da shi da Larabci, kuma aka ƙalubalance su, aka ce su zo da irin Alƙur'ani ɗin. Suka je suka kewaya, suka buga, suka buga, abin ya gagara. Allah ya ce to in ba ku iya kawo irin Ƙur'ani, to a kawo sura min mislihi, ku zo da sura guda wadda yake irin shi. An ce an tara Larabawa da na ƙasar Yaman da na Hijaz da na ko'ina, cikin kowace ƙabila sai da aka ciro wani gogagge domin a zo a zanna domin a haɗa sura guda wadda ana ganin cewar ita ya kamata a ce, tunda an ce masu su kawo sura. Suka kalla, suka diba surorin Alƙur'ani 114, sai suka isko cewar inna ɗaina ta hi sauran. Su uku suke masu aya uku uku, amma kuma wurin ƙarancin haruffa sai suka ga cewa inna ɗaina ta hi ƙarancin haruffa. Don haka bari su je su ɗauki irinta, su diba irin siga ta Alƙur'ani, su kalli na gamatul Ƙur'ani, irin yadda sautin Ƙur'ani yake faɗawa, domin su kawo irin shi. An ce sun kwashe wata 3 suna tattaunawa akan ya za a yi wurin ayar farko. Suka yi ittifaki, Allah ya ce inna a'taina kal kautsar. Wani dattijo cikin su yake cewa to mu mu ce inna a'taina kad dafade. Sai wani ya ce to a tsaya dan nan, ku dai masana fa masu fasaha ne, a tsaya a kallo alkausara a kalli da fade. Sai wani ya ce, ya miƙe sai ya ce to shi fa da fade ɗin nan kwaɗi wata musifa ce wadda aka sauka ma mutanen Annabi Musa. Alkausara kuma tabki ne wanda yake duk wanda ya je lahira, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kofi guda ya sha, har abada bai sake jin kisa. Tun daga nan sai abin ya zo ya gagara. Sai Allah ya ce fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu, in dai hakkun wanga zama da kuka yi kun kasa, to har abada ba za ku iya yi ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To ashe ku da Allah ya ba Alqur'ani, sai ku ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku ci gaba da biyayya ga malamai. Kamar yadda na faɗi wata lacca da na yi ko wani wa'azi da muka yi can, muke cewa Allah ya ba ku ilimi kuma sanadin biyayya. Idan babu biyayya, ilimi bai da wani amfani. Kuma mun gani kamar yadda na faɗi, ilmun ainihin wasali ƙasa gare shi. Duk wani wanda zai biɗi karatu sai ya zama ƙasa ga wani sannan yake samu. Rizqun, arziki, ɗan uwan shi jahal. Wancan da muka ce ilmun, kun ga wasali ƙasa, ɗan uwan shi wasali sama gare, jahalun. Arziki da yawa za ku ga cewa an ce mai kuɗi wani, sai a ce ai da yaron wani ne, da nan yake yana bin kasuwanni, da nan yake yana kaza, da nan yake yana kaza. Kun ga shi ma rizqun, ashe ra'un ɗin shi wasali ƙasa gare ta. Duk wanda zai nemi arziki dole sai ya zanna ƙarƙashin wani. In bai zama ƙarƙashin wani ba, to shi ko shi na koma ma ya ce fataha zai ɗauka, sai ya ɗauki faƙarun. To Allah madaukakin sarki ya baku Alƙur'ani. Alƙur'ani ɗin nan shine jigon komi, duk wata kimiyya, duk wani technology, duk wasu sciences da akwai yanzu, inda aka hito da yanzu da inda za a, duka cikin Alƙur'ani aka samar da su. Bari mu dan waiwaya baya mu gani. Akwai wani da ake kira aljabra.
Aljabra malami ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, ɗan ƙasar Iraki ne, kuma duk duniya an yarda cewa yana daga cikin waɗanda su suka ƙirƙiro lissafin mathematics. Bayan ya haddace Ƙur'ani, ya zo ya zanna yana tunani, sai ya gano cewa cikin Suratun Nisa'i nan aka zube mathematics gaba ɗaya wurin ayoyin rabon gado. Don nan za ka ji Ƙur'ani ya ce wani a bashi 1 over 4, wance a bata half, wance a bata 1 over 8, a ba wani 1 over 6, a ba wani 2 over 3, a ba wani 1 over 3. Duka ba harkar mathematics ba ce? Duk wasu waɗanda suka yi karatun lissahi sun san wani lissahi da ake kira aljabra. Wannan aljabra ɗin suna ne na wannan malamin da ya ƙirƙiro ainihin lissahi. Akwai labs da dama waɗanda za a iske cewa an sanya masu sunan wannan ma ainihin aljabra ɗin. Menene source ɗin shi? Alƙur'ani. Allah ya baku Alƙur'ani. In kuka ga likitanci, Ibn Sina, wannan da suke ce ma Abu Sa'id, Ibn Sina shi ne mutum na farko wanda ya fara ainihin bincike akan abin da ya shahi a sciences. Ya rubuta littafi wajen shahi 385, duka yana magana akan kimiyya. Kun ga ashe menene? Shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne. Ƙur'ani ya diba, cikin Ƙur'ani ya gano, ya fitar da wannan ilimi wanda yanzu Turawa suke bugun gaba, suna ganin cewar kamar su ne za a ce an maka hiɗa kaza, an maka kaza, an maka kaza. Duk wasu haɗe-haɗen da ake, Ƙur'ani ya riga ya yi magana su. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ne bai kai wurin ba, amma ba Ƙur'ani komi na cikin shi. Ibn Nafis shi ya fara abin da ya shahi harkar blood test, a auna jini, a auna hitsari, a hidda ciwo, a ce ciwo kaza ga mutum. In an duba za a ga cewa shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne. Menene source ɗin shi? Ƙur'ani. Allah ya baku Ƙur'anin ga. Ina masu veterinary medicine, masu kula da harkar ilimin dabbobi? In kuka shi ba cikin Ƙur'ani, sura ma Allah ya ce An'am, ya ɗebe wasu dabbobi, ya ce alhailu wal bigalu wal hamiru litarkabu wa zina. Kaga ashe veterinary medicine source ɗin shi Alƙur'ani. Ku je ga yan sociology, Ibn Khaldun, encyclopedia ta Ibn Khaldun. Ibn Khaldun mahaddacin Alƙur'ani ne. Ga yana ana ta amfani da littafansu. Su ne Turawa da suka zo Iraki suka kwashe littafan, suka sa aka yi musu translation, aka mayar da shi zuwa harsunansu, sai suka kwashe waɗannan source ɗin sai aka ƙone. Wanda yake in an gani yanzu sai a ɗauka cewa su suka ƙirƙiro abin. To akwai malamai da dama waɗanda yake malamai ne na kimiyya, malamai ne na technology, kuma duk alaramomi ne, masana Alƙur'ani ne. Don haka ashe ku yanzu Allah ya sa kun samu mataki na farko wanda duk abin da kuke son ku karanta ba yadda za a yi a cewa ya gagare ku. Muna wani research wata rana da wani bature, yake cewa ya ɗauki wasu ɗalibai na makarantar allo da kuma waɗanda ba su yi karatun allo ba, ya sanya su firamare, aka yi tabin su, ya yi tabin su har suka gama digiri. Da ƙarshe abin da yake ce mana, wai ya gano cewa abin da ya sa ɗiyanmu suke riƙe karatu abubuwa guda biyu. Ya ce number one, akwai direct teaching tsakanin ɗalibi da malami, ga ka gashi kana faɗi yana faɗi. Ya ce sannan wai shi kuma wai akwai wani maganaɗisu wurin karatun allo da ake, wai wannan motsi da kai da ake. Ya ce shi bai yadda ba, akwai wani abu da aka sanya wanda yake so. Ƙur'ani in muka duba cewa za mu ga yanzu a wannan ɗan wrestling ɗin ga wane ne? John Cena. John Cena menene ya ce ci gida ne? Kwafi-kwafi na Alƙur'ani. Ya musulunta, ga bala'i ya taho ya mamaye ƙasarsu a California, bayan wata mai hitsararra ta taho ta yi hitsaranci, ta zo ta yi rating. Wai bayan ta yi rating, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, can ga bakinta wai Allah ya samu zero. Ta ce kuma tun da dai haka ne, Allah ba ya da komi ga ƙasa ga tasu, Zero gare shi, don haka ba su da buƙata ta. Ana ta taɓi, ana ta taɓi. Kwana 2 Allah ya ba su, da wuta ta kama kaka. Jiragen sama sun yi, na ruwa sun yi, duk wata na'urori mutum to jirgi 216 ana ta faman kashin wuta. Kai ka san wannan wuta ta bala'i ce. Don haka yan uwana ɗalibai, ku ƙara gode ma Allah, ku ƙara gode ma Allah, ku gode ma malamanku waɗannan da suka yi ƙoƙari suka ga cewa sun baku wannan ilimi ɗin. In mun duba cewa Ƙur'ani, idan ka ce za ka zo da irin shi, ko da wurin rera shi, wurin magana ma irin wadda nake da magana da Ƙur'ani ka yi, za ka isko daban-daban ne. Yanzu da malam yanzu ya karanta mana Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Magana wadda za ta ƙare da irin wannan sautin yin sai Alƙur'ani. In ko ka ce a'a, yau gwada in ka koma gida, matarka ta tambaye ka ko iyali su tambaye ka, daga ina kake? Na hito daga makarantar Rawayin. Menene kuka je yi? Mun je wurin sabken Alƙur'ani. In kaga ta ɗauko hijabinta ta aza, to wurin yan uwa za ta waɗanda an majiya ƙarfi, ta ce to ku tafi, wani abu na nan, ko ba haka ba? So don haka ashe da Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ba mu ba komai ba, komi na nan cikin Alkur'ani. Ta yau masu magana abin nan technology na kumban Apollo, Allah ya faɗa mana, ya ma'asharal jinni wal ins in istadatum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ard tanfuzu. Aka ce la tanfuzu illa bi sultan. Malamai suka ce sultan ana nufin ilimi. Akwai ilimin da ya wuce Qur'ani? Da Qur'ani ne aka gano yadda za a yi jirgin sama. Ta hanyar Qur'ani ne aka gano yadda za a yi abin a shiga kumbon Apollo. Ashe wannan abin da kuka samu babbar baiwa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maku. To me ya kamata ku yi ma Allah? Abin da ya kamata ku yi ma Allah na nuna godiya shine ku ci gaba da aiki da abin da aka karantar da ku. Da irin wannan ne za a samu cewar an samu al'umma wadda Allah hiyayya, al'umma wadda mai tsafta, al'umma wadda an mai tarbiyya. Kasancewar ana gwada mana lokaci, na ga ya dace in yi kira ga jama'a, ya kamata wannan makaranta mu hito a tallafa mata. Jama'a ku diba, shekara 101, shekara 101 a ce mun ban shekara 120, to 128 a ce makaranta ga mun batta a haka yadda take. Kuma babban hidimar da makaranta kake yi, babban littafin ga namu, littafin Allah Alƙur'ani. Ya kamata mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari da mai taro da mai sisi. Yanzu ni ina tunanin cewar ya kamata 'yan agaji a zagaya da huluna gwargwadon abin da Allah ya hore ma kowa. Allah ya bada kowa ya ba da nashi gudunmawa, domin waɗanda suka wuce shekara 100 da wani abu da suka wuce ɗin nan, yanzu ga da muke magana nan, ana nan ana waɗannan yaran duk da suka sauka ana kai musu lada. Don haka mu sani cewa duk abin da za mu yi yanzu nan, wasu shekara ɗaruruwa masu zuwa muka tallafa ma wannan aiki, to za a ci gaba da kai mana lada. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya taimake mu, Allah ka ruha mana asiri, Allah ka sa mu gama lafiya. Kuma uban ƙasar wannan yanki muna mashi jinjina, saboda ni da duk sa'ad da zan zo nan ba wani kiran da za a yi mani ba tare da na zo na haɗe da shi ba. Wasu wuraren za a isko cewar ainihin wakilci suke turawa, shi da kai ne ya kaso shi, ba wai don na ga idon shi ba. Allah ya saka mashi da mafificin alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya nuna mana wannan rana kuma ya nuna mana wannan lokaci. Ina godiya ta musamman ga ɗalibai da malamai. Bayan haka ina ma uwayenmu, malamanmu, ɗalibai barka da halattuwa a wannan wuri. Bayan haka kuma a madadin ita wannan ƙungiya ta Honorable Mustapha Iyan Rawaya Foundation ƙarƙashin jagorancin ARC Mustapha Iyan Rawaya, Nan miƙe ne in gabatar da jawabi a madadin shugaba. Wannan ƙungiya mai albarka ta ba waɗannan ɗalibai su 45 kwafi na hamsuna hadisi ƙwara 45 da gudunmawar kuɗi naira 10,000. Bayan haka kuma muna ƙara miƙa godiya ta musamman ga da malamai na wannan makaranta da kuma ɗalibai waɗanda Allah ya ba ikon karanta wannan ƙur'ani mai girma. Allah sa akwai ilimi na jin tsoron Allah, kuma Allah shi ƙara faɗaɗa tunaninku ya ba ku ilimi da basira mai albarka. Da haka kuma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A takabir ga kwafi din na hadisai da naira 10,000 ƙasa. Ina 'yan kwamiti?
Jauri.
Ina 'yan kwamiti?
Jauri.
A mala 'yan kwamiti su matso wurin ga an sa abin da za an ka bayar. In aka yi kuma da kuɗin ga Allah. Kuma matso wurin ga ba kuna lissawa don su ba a ruwan su da lissafi ina dai su an so. A ga sako daga mai girma. Sako daga mai girma insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a. Ya kamata ga makaranta a bi gida gida mu bai ilimi ga rafi. A bi gida gida a taimaka makaranta ga kada mu yadda makaranta ta malamin. Mai girma ina ya bar 50,000 ga sunan ne amma dai.
Alharawaiya wanda uzuri na tafiya ya sa bai kasance a wannan makaranta a wannan lokaci ba, amma wannan abubuwa da ake gudanarwa a yanzu yana bibiye da shi kuma yana cikin rai ne. Kasancewa wannan makaranta mai ɗimbin tarihi da ta yaye ɗalibai da dama a wannan makaranta da suka sauka Alƙur'ani mai girma, abubuwan kamar yadda aka nemi taimako na gina wannan makaranta, insha Allahu ya ce in tabbatar ma da wannan makaranta cewa zai shigo ya ba da nashi gudunmawa domin ganin wannan makaranta ta tsaye da kafafunta. A taƙaice ya ce a ba da kuɗi ƙasa naira 10,000 domin wannan makaranta ta ƙara ta yi nata hidima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Mai kun ya kama wannan wuri mai mahimmanci, mai tasiri, mai rahama. Wannan gida ya zama dole gare mu da ƙarfinmu da gudunmawarmu da komi insha Allah mu ci gaba da gudunmawa. Wannan aiki da an ka fara ba sai mun ce za mu yi kaza nan ba, amma dai ɗan abin da muka zo shi mun baya, amma dai aiki sai an fara maka abin da ba a iya yi mu yi. Aiki wannan mu ba yau muka saba yi ne ba, kullum shi muka yi, ko ina muka yi. Saboda muna fata Allah shi sa a samu gudunmawa ga mutane don a samu sakewa ga Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Abubakar iya rawa kenan.
Assalamu alaikum yayan uwa musulmi na nesa da na kusa da kuka zo wannan wuri domin shaida wannan hidima ta walima sabon karatu alƙur'ani. Wannan yara da Allah ya kaddara suka sauka Qur'ani su 45, muna musu murna, muna ma iyayensu murna, haka zalika malaman da suka tada suka kawo wannan gaba. Kuma muna matuƙar farin ciki da godiya ga mutanen da suke cikin wannan gida wanda suka jajirce suka ga kamar da kafuwa da tafiyar da wannan makaranta abin ya ɗore an kawo ga irin wannan matsayi. Muna godiya gare su kuma muna godiya gare su, muna fatan kuma Allah ya ƙarfafa su akan haka. Su ɗaliban da suka sauke wannan Qur'ani ake musu walima a yau, muna musu fata Allah ya sa wannan karatu ya zama na tsira, ya zama sanadin tsira, ya zama sanadin tsira ga uwaye da mu al'umma gaba ɗaya. Kuma muna ƙara gode ma al'ummominmu, musamman ƙungiyoyi daban-daban na addini ke cikin wannan, kamar da samu cewa kyakkyawan mu'amala dangantaka da ke da ita a cikin wannan gunduma gaba ɗaya tana haifar da muna da ɗa mai ido. Domin idan na diba kowane gehe nawa, ina ganin kowaɗanne ƙungiya daga wurare daban-daban da mutanen sun zo domin su shaidi wannan danƙon zumunci da wannan fahimta da ake ciki da mutuntawa. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗora mana da ita. Muna godiya. Sannan kiran mu ga uwayen ɗiya da sauran masu hannu da shuni da ke cikin wannan ƙasa shine su yi ƙoƙari a taimaka ganin wannan makaranta abin da take buƙata an taimaka gurin hali an samu mata da shi domin ingantuwar ilimi a wannan wuri. Makarantar ta shekara 120 da wani abu ma tana haka. Muna godiya ga Allah da ya raya ta kawo haka. Muna fatan mutanen da aka bari Allah sa gudanar da wannan aiki na kanta a wannan gida, Allah ya ƙara ƙarfafa su a tabbatar da abin ya ci gaba fiye da yadda ake zato.
Waɗanda suka zo nan don su shiga wannan ƙungiyoyi daban-daban, yan uwa na kusa nesa, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Muna fatan kuma mutane su ci gaba da taimakawa masu hannu da shuni don ganin waɗannan abubuwa sun ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙungiyoyi da al'umma baki ɗaya wanda suke a wannan guri da ma wanda ba su a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani cewa ana ba ni haƙuri, to wannan ba wani abu ne, lura da uwayenmu ne akan gaba akan komai. Daga ƙarshe, saboda lokaci yayi, ina ƙara taya murna ga waɗannan ɗalibai waɗanda Allah ya albarkata da samun wannan matsayi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wato fiyayye a cikin ku shine wanda ya nemi ilimin alqur'ani. Kun ga kenan waɗannan ɗalibai ba ƙaramin matsayi kuke da shi ba. Haka zalika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a nan ba, kuma ya ce ka nemi ilimin sai kuma ka sanar da shi, kamar yadda mun san kuma kuna diba ma malam, kuna riƙa mashi aiki wajen karantar da sauran ɗalibai. Kun ga kenan kuna cikin manya-manyan mutane. Muna addu'a gare ku, Allah ya ma rayuwarku albarka. A bisa wannan hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ce shugaban ƙasa ya hi ku ba, bai ce wane ya hi ku ba, ya ce mafifita a cikin ku su ne masu ilimin Alkur'ani kuma suke sanar da shi. Don haka kun taka step kenan. Idan mutum ya sauke Alkur'ani ba ya gama karatu ba. A ƙarƙashin wannan sai na ga ya kamata in yi muku tsaraba ta wani littafi wa'anda insha Allah waɗannan littafai za mu ci gaba da ba da gudunmuwarsu ga al'umma, domin ba ƙananan littafai ba ne. Da zaran ka sa Alkur'ani, ka sa wannan littafi, to rayuwarka ta duniya da lahira insha Allah za ta gyaru. Wannan littafi dai a malaman fiqh suna mishi laƙabi da, suna mishi take da Rariya Matatar Sallah. In dai ka san wannan littafi, to babu wani wanda zai yi ka sanin ya aka sallah kuma ya aka gyaranta, ya ma matakan da ya kamata ka fara yi kamin ka yi sallah. Duk a cikin wannan littafi za ku san haka insha Allah. Haka zalika akwai wani ma malami yana ganin cewa shi da ya karanci Alkur'ani, ya karanci wannan littafi na Rariya Matatar Sallah, ba sai ya je ko ina ba. Karkashin wannan ya tsaya a haka kuma ya zama jagora, ya zama shugaba. Har wata rana an so a ƙure karatun shi a ga cewa ya zai cewa dan mutum ya riƙe littafin Rariya Matasan Sallah shi kenan ba zai sake karatu ba kuma ya zama shugaba. Sai an ka zo mishi da hukuncin wasu mutane da sun ka kashe mutum su biyar. A matsayin sun kashe mutum guda ga su biyar, ana so a ƙure malam, an ka ce me ya hukuncin su, kuma ana so ya kan hujja a cikin littafin na Rariya Matasan Sallah. To saboda Allah shi ka rufa ma malami asiri, wannan malami ya ce to ai ba ma nesa ba, ba sai an je nesa ba, akwai wani babi na ɗahara inda aka bayanin yadda najasa, wato yadda ake tsarkake jiki. Shine malam ya ce idan najasa ta watsu ga kayanka, idan an ga inda take bakin nan to a wanke bakin nan, amma idan ta watsu za a wanke gaba ɗaya. Don haka su da mutum guda ne to kun ga an san shi ɗaya ne, amma tun da su gaba ɗaya ne, don haka gaba ɗaya hukuncin su a kashe su. To wannan littafi ba ƙaramin littafi ba ne. Mun zo muku da gudunmuwarsa ƙwara 50 domin kowane ɗalibi ya samu ƙwara guda, saura kuma abin ba hukumar makaranta domin ta ci gaba da amfani da shi. Haka zalika idan mun ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi, lura da duk wanda ya gina makaranta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana cewa sadaqatun jariya ce wadda ko da ka mutu ayyukanka gaba ɗaya za su tsaya, amma in ka gina makaranta yana daga cikin sadaqatun jariya, za a ci gaba da rubuta maka lada ko da kana cikin kabari. Don haka sai na ji ina ma a ce yau ina da hali in ce ni na ɗauki nauyin a rushe ta, a ɓata ta, a yi mata duk abin da taka buƙata. Amma dai insha Allahu a ƙarƙashin addu'o'inku da kuka saba yi muna, insha Allahu wata ran za mu iya kaiwa wannan lokacin. Amma dai yanzu ga gudunmuwa ta naira 20,000 sai a haɗa a cikin wannan aiki. Allah kuma ya ba mu ikon ƙaro lunkin bulunkin. Wannan saƙo na kenan. Sai dai kuma a madadin mai girma chairman Honorable Nura Umar Enyu, shi ma ya so ya kasance tare da ku a wannan guri.
Amma saboda commitment na al'umma ya sa ya je wani wuri, insha Allah shi ma za mu isar da saƙonku a gare shi domin ya zo shi ma ya bada tashi gudunmawa a cikin wannan aiki mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. At-takbir!
Agaji ya kawo littafin
Ba autan mulki kenan kansila, amma ga gudunmuwar da ya bayar. Allah saka mai da alkhairi. Ya ba da gudunmuwar waɗannan littattafai guda 50. Ɗan agaji ya kawo littattafan. Ɗan agaji ya kawo littattafan wani rabin kansila da kuma ₦20,000 ƙasa. Allah saka mai da alkhairi. Allah ya yawaita mana ire-irensu.
الحمد لله رب العالمين، نحمده حمدا شاكرين ونشكره شكر الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba zan yi amfani da wannan dama ina godiya bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya ga 'yan uwa al'umma, duk wanda ya samu halartuwa wannan walima, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Yanda kowa ya zo nan lafiya, Allah shi mai da shi gida lafiya. Muna godiya sosai, muna da godiya ƙwarai wanda sun ka ba mu dukiyoyinsu sun ka taimaki addinin Allah. Allah saka ma kowa da alkhairi, da kowa da irin gudunmawa da duk da ya bayar, Allah saka ma kowa da alkhairi. Allah muna ƙara godiya gare ka, muna godiya ga al'ummar musulmi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin godiya kenan daga bakin na'ibin masallacin Juma'a na farko, Malam Yusuf.
Allah ka ba su ikon ɗorewa da neman ilimin addinin Musulunci da kuma gane abin da ma'ana Alkur'ani. Malaman da suka gabatar da wannan makaranta tun farko har kawowa yanzu, waɗanda suka rasu Allah ka gafarta musu, waɗanda ke nan Allah ka ƙara ma rayuwa albarka. Allah duk wanda ya bada gudunmawa ta yi a cikin wannan hidima, Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Allah ka ruha mana asiri fi duniya wal akhirah. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Ɗaliban tsayin da suke zama yan baki sun fita. Akwai wani sako na musamman yanzu na gudunmuwa. Garba.